Jama'a, assalamu alaikum. Yau muna tafi muku da muhimmin bidiyo akan ciwon ƙoda. Kowa ya san mahimmancin ƙoda, wacce ake mata take da in babu ke babu rayuwa. Akwai abubuwa guda 12 waɗanda su ne suke haifar da ciwon ƙoda. Ko da yake ciwon ƙoda ya kasu kashi biyu, akwai wanda yake faruwa ta hanyar ƙwayoyin cuta, bacteria da sauransu. Akwai wanda yake faruwa ta hanyar waɗannan abubuwan guda 12 wanda muke so yau mu lissafa muku su a cikin wannan bidiyo domin ku amfana. Kasancewar wannan bidiyo kamar mun fassara shi ne bidiyon da muka yi da Turanci muka sanya a channel ɗinmu na YouTube, to mun lura mutanen yankin Asiya, ƙasashen Middle East da sauran yankin Asiya da kuma mutanen Europe, ƙasashen Turai, su suka fi kallon wannan bidiyoyi namu, suna fa'idantuwa sosai, suna yi mana comment, suna godiya. To sai muka yi nazari me zai hana mu fassara shi da yarenmu na gado Hausa, saboda jama'armu su amfana sosai, su kare kansu daga wannan miyagun cutuka na zamani, ciwon ƙoda, ciwon hanta da sauransu. Waɗannan abubuwa guda 12 da muke son mu lissafa muku waɗanda suke haifar da ciwon ƙoda, muna fata ku biyo mu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo, ba don komai ba don ku fa'idantu, ku kare kanku da iyalanku daga wannan mugun ciwo na ciwon ƙoda. Allah ya kiyaye. Abu na farko daga cikin waɗannan abubuwa guda 12 da yake sa ciwon ƙoda shine taƙaita shan ruwa. Akwai wasu mutane za ka ga ba sa shan ruwa sosai, ba su damu da sai sun sha ruwa ba. Idan za ka tattare ruwan da suka sha gaba ɗaya a cikin awa 24, sai ka ga bai kai ya kawo ba. To waɗannan mutane suna fuskantar haɗarin kamuwa da ciwon ƙoda lokacin da shekaru suka ɗan fara ja musu kaɗan. Saboda haka shan ruwa kaɗan, taƙaita shan ruwa yana daga cikin manyan dalilan da suke sa mutum a rayuwarsa ya kamu da ciwon ƙoda. Ba gwaninta ba ce mutum ya zamana baya shan ruwa sosai. Za ka ga wasu mutanen ga shi dai mu'amalarsu ko da yaushe a cikin rana, amma ba su damu da su sha ruwa akai akai ba. Lallai hakan yana da haɗari, yana da kyau a gyara. Rashin shan ruwa yana daga cikin dalilan da suke samar da ciwon ƙoda ga mutum. Bayan taƙaita shan ruwa, abu na gaba akwai shan gishiri da yawa. To a nan fa idan aka ce gishiri a yaren likita, shi gishiri ya haɗa kenan har da su magi da dukkanin dangogin magi kala-kala wanda ake da su, ga su nan iri-iri, da fari da dunƙule, dunƙulen ba wanda zai ce ma ga iya adadin yawan magin da ake da shi, sai dai wanda ka gani kawai. Kuma dukkansu ana danƙara su a ciki, kuma magana ta gaskiya suna da illa. Wannan ne ya sa ka ga a da can shekarun baya babu ciwon ƙoda sosai. Amma a yanzu ciwon ƙoda ya zama ruwan dare, yana damun mutane, ga shi yana da tsadar magani. To saboda wannan ciye-ciyen wannan a shekarun baya babu su, yanzu kuma ga shi akwai su, kuma in an ce mutane su daina sha ko su rage ba sa jin magana. Sai kuma mutum ya kamu da muguwar cuta kuma ya zo ya zama abin tausayi. Saboda haka a taƙaice dai shan magi da yawa kala-kalan nan nasa ai ta danƙara shi a ciki sai miya ta yi zau. To daɗi dai ka sha miya mai daɗi, amma fa abin da yake tafe ba mai kyau ba ne. Domin lallai ilalla bincikenmu ya tabbatar mana, ya nuna mana wannan sinadarai da ake yin magi da su ana danƙara su a ciki, haƙiƙa ko shakka babu su suke sa ciwon ƙoda, ko in ce suna daga cikin abin da yake haifar da ciwon ƙoda. Domin ba wani magi da baya ƙunshe da sinadarin sodium glutamate. Shi kuma wannan kowa ya san shi, ko da yake ba ma son mu shiga cikin dogon bayani akan chemical compositions na shi magi. Mun fi son ne mu faɗa a dunƙule kawai cewar lallai yana daga cikin abubuwan da Suke sa ciwon ƙoda, da dai za mu daina shan sa da ya fi. Idan kuma dole sai mun sha, to mu dinga shan ɗan kaɗan, kuma a daina shan fari domin yana da illa sosai. Ya fi kowane kala illa, kuma sauran ma duk suna da illa ɗin. Bayan gishiri, ko da ke har yanzu dai akan shi shan gishirin, a taƙaita gishiri a abinci yana taimakawa lafiya, domin jikinmu baya buƙatar gishiri da yawa. Jikinmu gishiri ɗan kaɗan ya ishe shi, amma za ka ga mutane, magana ta gaskiya, gishirin da ake gabzawa a abinci da magi da sauran haɗe-haɗe na gishiri kala-kala ya yi yawa. Dole ne wannan ya haifar mana da illa a lafiyarmu. Shi ne ya sa ka ga ciwon ƙoda ya yi yawa a wannan zamani. Bini-bini wane ma ya kamu, wane ma ya kamu. Kuma maganin ciwon ƙoda yana da tsada. Ko dai a ce a kai ga a yi wa mutum dashen ƙoda ko kuma a ɗora shi a kan dialysis, kowanne ɗaya daga cikin biyun nan babu mai sauƙi. Saboda haka muka ga ya zaɓi mu dinga faɗakar da al'umma a kan matakan da za su bi su kare kansu daga ciwon ƙoda da ma sauran manyan cutuka, domin rigakafi ya fi magani. Baya ga shan gishiri da magi masu yawa, akwai shan abubuwan da suke ƙunshe da caffeine irin su Nescafe haka, su ganyen shayi a sha shi ya wuce hankali, ya wuce misali. Kullum mutum ya ta danƙarawa a ciki ba lissafi, da irin su harkar gadagi. To duka waɗannan gaba ɗaya rukuninsu a likitance muna kallon su a matsayin abu guda ne, kuma suna sa ciwon ƙoda idan aka samu tsawon shekaru ana sha ba a daina ba. Ina daga cikin dalilin da ya sa ka ga yanzu cutuka kala-kala baƙi wanda a shekarun baya babu su, in ma akwai su ba su da yawa, amma yanzu ga su nan ko'ina sun zama ruwan dare. Alal misali, idan ka kalli garinku, a ce kana zaune a babban gari kamar irin su Kano, su Kaduna, su Legas, su Bauchi, su Damagaran, su Yamai da sauran dai manyan garuruwa ga su nan, su Sokoto, su ina ne, za ka ga a shekarun baya can ba a sai da gadagi da yawa a garinku. Idan ma akwai wajen sai da gadagi ba shi da yawa, ka ga kenan masu saya su sha su ma ba su da yawa. Amma yanzu wajen sai da gadagi a garinku ba zai ƙirgu ba, ko ina gashi nan ya zama ruwan dare, kuma yana da illa. Lokacin da mutum ya shafe tsawon lokaci mai yawa ina ta shan wannan gadagi ko ina ta danƙara Nescafe a ciki, to lokacin da za a zo ya sa masa ciwon ƙoda lallai yana tafe. Wannan bincikenmu ne ya tabbatar da haka. Idan mutum ya yarda haka ake so ya kiyaye, in ma kuma mutum dai bai yarda ba, to hakan zancen yake, ba zai iya canza shi ba, domin wasu al'adarsu idan sun ji daɗin lafiya yana ruɗar su, ga ƙila ko ƙuruciya, ga nishaɗi, ga shi ba inda yake musu ciwo. So lokacin da muke karanta musu irin waɗannan dokoki, a sha kaza, a daina cin kaza, sai ka ga ba za su bi ba, wasu ma har su faɗi baƙaƙen maganganu. Amma fa akwai ranar ƙin dillanci. Saboda haka rigakafi dai ya fi magani, kukan kurciya kuma jawabi ne amma ga mai hankali. Baya ga harkar su gadagi da Nescafe da sauransu, sai kuma shan taba. Shan taba, in na ce taba, mu a yarenmu na harkar lafiya in an ce taba ya haɗa da kowace iri, ba wai sai wiwi kaɗai ba. Sigari ba sai ta kamfani kaza ba, kowace iri. In dai za a zuƙi hayaƙi a fesar, to yana da illa ga huhu, yana da illa ga hanta, yana da illa ga ƙoda, yana da sa kansar jini, kansar kai. Illar shan taba ba za ta ƙirgu ba, kusan yana ƙasar duk jikinka ne, ya sakwarkwata komai, ya sakwarkwata komai, kuma ga wari, ga ƙona dukiya, kuma babu wani amfani ko kaɗan da ake samu daga jikin taba. Saboda haka shi ma wannan shan hayaƙi yana sa ciwon ƙoda ƙwarai da gaske. Zai tira huhunka, ya lalata shi, ya rage kyansa, ya rage aikinsa, ya ɓata quality na huhunka. Huhun da ya zamana taba ta ratsa shi, yanzu kalli bambanci, ba sai an gaya maka wannan huhun ya bambanta da wannan ba. Idan ka kalli wannan huhun da kyau, Da shi da wannan, za ka san lalle akwai bambanci, kuma ba sai an gaya maka ga huhun mai shan taba ga na mara shan taba, kai da gani ba tambaya ka sani. So idan huhu ya sakwarkwace, zai zama na oxygen da yake cira daga numfashi ya saka a jini ta tafi jiki ta yi amfani za ta yi ƙaranci. Saboda haka duk jikin zai sakwarkwace, komai zai lalace, ƙoda ma kanta za ta taɓu ƙarshe. Tunda dai akan ƙoda muke magana, to idan ƙoda fa ta lalace, za ka ji an ce dole sai an ɗora mutum akan dialysis, wankin jini na har illa ma sha Allah. Kuma wankin jinin nan tsada ce da shi sosai, za a yi ta yi ne kuma ba a san sanda za a daina ba. Ƙarshe za ka ga mutum ya gaza, kuɗinsa ya ƙare, in ma masu taimaka masa ne a gefe su ma watakila sun gaji, abin ya ƙare, ana kallo mutum ya zo ya mutu. Wannan muna jin takaicin haka. Shi isa muke yin wannan bayani domin a ɗauka a matsayin rigakafi wanda aka ce ya fi magani. Idan ma kuma ba dialysis ba, za ka ga an zo an ce to a zo a yi dashen ƙoda. Shi dashen ƙodan nan shi ma yana da nasa haɗarin kala-kala. Na farko ma dai tukunna shi kansa samo ƙodar da za a dasa maka shi ma ka ga wani aikin ne. Kuma in an samo ƙodar aikin yana da tsada. Saboda haka amma abubuwa ne masu sauƙi za ka ɗauke su ka kiyaye, shi kenan ba za ka kamu da wannan matsala ba matuƙar kana bin wannan abubuwan da muke faɗa. Saboda haka haƙiƙa shan taba yana da illa wacce ba za ta ƙirgu ba. Sai kuma wato yawan shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, musamman rukunin magungunan paracetamols. Su wannan paracetamols suna da yawa, irin su Panadol, su Daga, su ibuprofen. Ba na son dai in kama sunan trade names nasu a matsayin sunayen kamfanonin da suka sa musu. Amma dai a taƙaice mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana shan paracetamols, to shi ma yana sa ciwon ƙoda haƙiƙa. Saboda haka zai kyau, abu ne ya zama dole akan ka taƙaita akan magungunan da likita ya baka. Idan sun ƙare ka bar shi haka, sai in shi ne ya ƙara ma wasu. Amma shan magunguna musamman dai paracetamol to yana sa ciwon ƙoda, sai a kiyaye. Sai abu na gaba wanda yake shi ma yana sa ciwon ƙoda sosai shine kaman shan harkar alcohols, wato giya da dangoginta gaba ɗaya. Rukunin giya duka suna sa ciwon ƙoda. Saboda haka shan alcohols, barasa kenan, giya kala-kala, ba sai na kama sunan kamfanoninta ba. Dukkanin wata giya da ka sani, tun daga kan giya ta gargajiya wato burkutu wacce ake sha a ƙoƙuna da sauransu, zuwa giya ta zamani ta cikin kwalaba da ake sha ta kamfanoni daban-daban. To dukkansu alcohols ne, kuma shan alcohols ɗin nan, wannan barasa, yana daga cikin babban abin da yake sa ciwon ƙoda shi ma. Kaga daga nan za mu daɗa jinjina wa addininmu na Musulunci wanda dama mun wayi gari kawai mun ga ya haramta mana shan giya. Sai ga shi yanzu bincikenmu na likitanci ya tabbatar mana giyan nan tana kashe ƙoda, tana kashe hanta, tana kashe abubuwa da yawa a jikin mutum, tana sakwarkwata jiki kuma ta ɓata hankalin mutum da sauransu dai. Saboda haka kaga addininmu a nan dama za mu ƙara imani da shi kenan. Bayan shan giya akwai kuma rashin shan magungunan ciwon siga. Idan mutum yana da ciwon siga kuma baya zuwa yana ganin likita ana ba shi magunguna, to haƙiƙa wannan ciwon sigan zai kashe masa ƙoda. Domin ciwon siga yana kashe ƙoda. Ko da yake muna nan tafe za mu zo muku da bidiyo musamman akan ciwon siga, ya ake kare kai daga shi, in an kamu kuma ya za a yi, duk za mu zo muku da wannan bayani. Amma dai a yanzu muna gaya muku lallai ciwon siga yana kashe ƙoda. Ciwon sigan nan mai kashe ƙoda, idan kana zuwa kana ganin likita yana baka magunguna, yana baka shawarwari, to ciwon sigarka ba zai kashe maka ƙoda ba. Amma idan misali akwai mutanen da suke da wata al'ada, mun sha ganin wannan a asibitocinmu, Na ko'ina. Za ka ga mutum ya zo muna ɗora shi akan magunguna na ciwon siga, yana ta sha, yana ta sha tsawon lokaci. In aka gwada shi aka ce masa ai ciwon sigan nan bai warke gaba ɗaya ba, yana nan. To sai ka ga wani mutumin sai ya fusata, ya ji haushi, ya ga cewa to don me za a yi ta bashi magunguna tsawon lokaci yana sha, gashi nan bai warke ba, sai ya yi fushi, ya yi tafiyarsa, ya ma daina zuwa. So to wannan magungunan ko da ba su sa ciwon sigar ya warke gaba ɗaya ba, za su tsaye da shi a guri ɗaya, za su takure shi a gu ɗaya, kuma za su hana shi ya kashe maka muhimman vital organs ɗinka, internal organs ɗinka, irin su ƙoda, su hanta, su saifa da sauransu dai duka za su tsira. Wannan maganin da ake ɗora ka a kai da shawarwari da ake baka, ka yi kaza, ka bar kaza, to dukkansu za su taimaka ma ko da ciwon sigar bai warke ba, ƙodarka ba za ta kamu ba, hantarka ba za ta kamu ba. Saboda haka rashin control na ciwon siga shi ma yana kashe ƙoda. Bayan wannan akwai rashin control na hawan jini, wato abin da muke cewa da yaren likita hypertension. Idan mutum yana da hypertension kuma baya ɗaukar shawarwarin likita, baya zuwa ana bashi magunguna yana sha, to wannan hawan jinin ko shakka babu zai iya kashe masa ƙoda, wanda ƙarshe za ka ji an zo an ce to shi kenan ƙoda ta lalace, sai dai a ɗora shi a kan dialysis na yau da kullum, akai akai ana masa wannan wankin jini mai tsada, ko kuma a zo a ce a yi masa dashen ƙoda. Kuma magana ta gaskiya, duka biyun, da dashen ƙodar da shi dialysis ɗin, duka ba su da sauƙi, suna da tsada. Kuma ko da an ɗora mutum ana masa, ana masa, ƙarshe ɗan abin hannunsa zai ƙare, masu taimaka masa ma ƙila su zo su gaji, ƙarshe dai abu ya lalace, abin damuwa, abin takaici, ana kallo mutum ya mutu. Mu kuma ba ma son a kai ga haka, shi yasa muke muku wannan shawarwari ta wannan bidiyoyi, ku dinga sharing kuna tura 'yan uwa suna kalla don su fa'idantu. Baya ga rashin control na hawan jini, daga cikin abin da yake haifar da ciwon ƙoda shine kamar riƙe fitsari ya yi daɗe a ciki ba a je an yi ba. Idan mutum bladder mafitsarar shi ta cika, ya ji yana jin fitsari bai je ya yi ba, haƙiƙa wannan ba jarumta ba ce ba kuma gwaninta ba ce. Domin duk mutumin da ya zama al'adarsa shine ya ta riƙon fitsari, ya ta riƙon fitsari, ya je ya ƙi, to wannan fitsarin da yake riƙewa zai haifar masa da cutar ƙoda ta hanyoyi daban-daban. Ko either dai shi irin guba, chemicals kala-kala, wanda dama can ƙoda ce ta tace su daga cikin jini ta kaɗo su cikin fitsari domin ka je ka zubar, kai kuma ka ƙi zubarwa, za su yi ta accumulating, suna yawa, suna yawa, su yi concentration, hakan zai samar da hayayyafa na bacteria a ciki. Mutum zai iya kamuwa ba tare da ya sani ba. Zai kamu da cutar da ake cewa ɗaya daga cikin cutukan, wato urinary tract infections, wanda aka fi sani da UTI a taƙaice. So wannan UTI idan mutum ya kamu da ita, za ta iya kama sassan urinary system nashi irin su ureter ɗin har zuwa kan ita kanta kidney, ƙoda ɗin za ta iya kamuwa. Mutum kuma ya zo a ce shi kenan sai dai a yi masa wankin jini ko kuma a yi masa dashen ƙoda, alhali kuma ba zai iya juriya ba. In ma ya jure zuwa wani lokaci ne, wataƙila zai iya gajiya, ƙarshe dai a zo a shiga halin ha'ula'i. Allah ya kiyaye. Saboda haka ina daga cikin shawarar da muke ba mutum shine ya yawaita shan ruwa, kuma duk lokacin da ya je yana jin fitsari ya je ya yi. Kada ya riƙe fitsari ya ƙi saboda ina ga ai shi ko ƙila ga ƙarfin jiki, ga ƙuruciya, ga lafiya, sai ka ji mutum ya ce ai rabansa da fitsari tun lokaci kaza. Ina faɗa a matsayin kamar ya yi gwaninta, alhali ba gwaninta ba ce. Mafitsarar mutum tana cike da, Allah ya sa mata da yawa, tana da abin da muke cewa receptors masu jin cewa fitsari ya yi yawa, ya kamata a zubar da shi. Dandana za su aike wa ƙwaƙwalwa saƙo cewa fitsari ya cika, yana buƙatar a zubar. Ƙwaƙwalwa kuma za ta umarce ka ta sa maka sensation na jin fitsari, kawai sai ka je ka yi.
To idan wannan fitsarin ya kama ka kana jin sa baka je ka yi ba, to ka saɓa dokar ƙwaƙwalwarka, ka saɓa dokar likitoci, kuma da abin da ya biyo baya ba mai kyau ba ne. Dan zai iya kashe ma ƙoda in dai kana yin haka yau da kullum, yau da kullum ƙoda tana taɓuwa haƙiƙa, kuma za ta iya lalacewa. Ƙarshe ka ji an zo an ce sai an wa mutum wankin jini, a yi ta masa, a yi ta masa, ba a san sanda za a daina ko kuma dashen ƙoda, wal iyazu billahi. Bayan waɗannan, daga cikin abubuwan da suke haifar da ciwon ƙoda shine wato taƙaita bacci. Idan mutum baya samun isasshen bacci, hakan yana haifar masa da matsaloli da yawa a jikinsa, ba ma ciwon ƙoda kaɗai ba. Daga ciki har da shi zai iya sa mutum hypertension, hawan jini. Shi kuma hawan jinin in ya haɓaka kuma zai iya kashe ƙoda. So duka dai abubuwan suna da alaƙa da juna. Yana da kyau mutum ya dinga samun isasshen bacci sosai, domin hakan zai taimaki rayuwarsa, zai taimaki lafiyarsa da dukkanin wani ɓangare na jiki, ƙwaƙwalwa, zuciya, ƙoda, hanta da duk jikin gaba ɗaya. In kana samun bacci isasshe, to zai samu lafiya isasshiya. Wannan yana daga cikin abin da in ba a yi ba, to lallai za a sami ciwon ƙoda. Abu na gaba shine wato cin protein mai yawa ya wuce hankali, ya wuce ƙa'ida. Cin protein ɗin nan dama wal iyazu billahi mu saboda garuruwanmu da ƙasashenmu na Afirka, saboda ana fama da ƙarancin abin hannu da talauci da sauransu, dama dai cin protein ɗin ma ba samuwa yake sosai ba, ballantana har a ce ya yi yawa. So amma dai muna faɗan haka ɗin ne saboda akwai masu hannu da shuni da masu iko wanda suke da dama. A taƙaice dai cin protein mai yawa, in an ce protein shine dukkan dangogin abubuwan da suke ƙunshe da sinadarin protein kamar irin su nama ne, su kifi, su ga su nan dai da yawa da yawa su da sauransu dai. Duk abin da za ka ci na irin wayannan ɓangarorin ana son ka dinga cin sa a bisa hankali da taƙaitawa. Kada ka ga cewa kai mawadaci ne, nama a wajenka ba a bakin komai yake ba, kullum kaza, kullum kaza, kullum nama, yau kaza, gobe dambun nama, jibi ƙwai, gashi nan kullum kullum ƙwai kaza kake ci. To idan aka samu tsawon lokaci ana yi, protein zai yi yawa kuma illolin da za su biyo baya ba masu kyau ba ne. Daga ciki akwai kashe ƙoda. Wannan protein in yayi yawa a jiki ya zamana ya fita daga hankali, to alal haƙiƙa yana kashe ƙoda kuma ta zo ta lallace ta daina yin aiki, kuma a ce sai an zo an yi dialysis, a ɗora mutum a kan dialysis na illa ma sha Allah, ko kuma a zo a ce sai an yi dashen ƙoda, duka ba mai kyau a ciki. Allah ya kiyaye. Bayan shi wannan cin protein yayi yawa, na yi magana akan shan taba, akan taƙaita shan ruwa. Na yi magana akan yawan shan gishiri ya wuce hankali, su magi da sauransu. Na yi magana akan taƙaita bacci, in mutum baya yin bacci isasshe zai kashe masa ƙoda yin hakan. Haka zalika shan magunguna barkatai na bature ko na gargajiya ba bisa ƙa'ida ba, to yana kashe ƙoda. Lalle ne in mutum zai sha magunguna ko wane iri na bature, ko da OTC ɗin ne, wannan magungunan da za ka iya saya da kanka ka sha ba tare da wani ake cewa over the counter drugs irin su paracetamol ɗin da sauransu. To da dai a ce likita ne zai dinga baka da yafi, amma in kai za ka sha, kar ka sha ya wuce na kwana 3, kwana 5. Ba a shan paracetamol na tsawon lokaci da yawa, haka yana da illa sosai, yana kashe ƙoda. Kamar irin mutanen za ka ji sun ce su kullum sai sun sha ƙwaya ta bature saboda sun saba in ba su sha ƙwaya ba, ba sa iya bacci ko ba sa iya aiki, in ba su sha gadagi ba, ba su da kuzari. To duk wannan abubuwa da mutum yake yi yana kashe lafiyarsa ne shi bai sani ba. Akwai lokacin da zai zama abin tausayi da kuma da na sani. Lallai ilalla ina ƙara faɗa, bincikenmu ya tabbatar mana Shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba da shan gadagi kullum kullum, to yana kashe ƙoda. Bayan ƙoda ma yana da sauran illoli masu yawa wanda a cikin bidiyo mu na gaba za mu gaya muku su. Saboda haka muke ƙara ba ku shawara ku yi subscribe na wannan channel da kuma ku danna ƙararrawar notification da like, domin hakan zai sa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo don taimakon lafiyar ku, YouTube za su sanar da ku in dai kun yi subscribe, kuma za ku fa'idantu sosai don rigakafi ya fi magani. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba wanda za mu bayyana muku illoli na ciwon ƙoda da sauran abubuwan da suke janwo su bayan waɗanda muka faɗa muku guda 12. Da fatan Allah ya ba mu lafiya. Goodbye, ma'assalam.